Babu abin yi, ko ma akwai abin yi bai isa. An shiga rayuwa mai tsada. Ma'aikaci ya zama abin ban tausayi, ɗan kasuwa ƙarami ya zama abin ban tausayi. To balle wanda ba ma'aikacin ba ko ba ɗan kasuwa, kaga shi tausayin nashi ya yi yawa. Duk abin da ka samu yanzu kamar an sa mai wuta. Kaga duk wanda ya arziki yana da gida, yana da ɗan abin hawa, ai yana cikin manyan attajirai. Shi matashi so yake ga inda ka kai kai. Kai kana da gida da kuɗi, ka wuce wannan mahallin. Gidan lahira kake nema. Shi kuma da na duniya yake nema. Ka kana gaban shi, sai ya gama neman na duniya sannan zai yi. To samar da gidaje don matasa su shiga ko mataya abu ne mai kyau, kuma ruha asirin bawa. Ya tabbata ga sunna, Annabi ya ce, "La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawmal qiyamah." Babu wani bawa da zai ruha wani bawa asiri a nan duniya, wallahi shi ma gobe kiyama sai Allah ruha mai shi asiri. Akwai rashin asirin da ya ce ga gidan matashi ya tashi wani shiga. Eh? Kuma samar da gida a cikin sadaka mai albarka. Annabi ya ce, "Inna sadaqata la tudfi'u an ahliha harral qubur." Sadaka tana buce zahin kabari ga masu yinta. Wa inna ma yastazillu al-mu'min yawm al-qiyamah fi zilli sadaqati. Ranar tashin kiyama mumini zai shiga cikin inuwar sadaka shi. Ai ya gina mana gida, ai ya ma wani aure, ai ya taimaki wani, ai ya yi kaza, ai ya yi kaza. Kuna ganin ga 'yan mata nan kullum sai ai ko addu'a suke, sadaka suke masu addu'a Allah ya ba su maza. Ko ba dan ba mazan ba, mazan na nan. Suna nan tirbis. Me ya matsala? Ba aure. Ba gida. Kuma an ce ba aure, matsalar ta gida ce. Da yan ga gidan duk waɗannan za su samu sauƙi. Da tambaya ta ƙarshe yake cewa, ko ya halitta yaro na idan ya laifi mashi bulala? Da ya halitta. Ba laifi. Idan yaro kai laifin da ya kamata ka yi mai bulala wanda ba mai muni ba. Sannan kuma sai ka dibi laifin wani iri ne. Malamai sun yi kiyasi da hadisin Abu Huraira ko hadisin Abdullahi ɗan Abbas, lokacin da mala'ika Jibrila ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya sauka mai shi da suratul Iqra. Sai ya ce mashi ya karatu, sai ya ce, "Ma ana bi ƙari, ni ban iya karatu ba zai yi." Ya ce, "Iqra," ya ce bai. Sai mala'ika ya kama manzon Allah sai ya bace shi. Da annabi ya juya ya ce, "Iqra," sai ya ce, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Sai suka ce, to kaga wannan batsa ladabi ce ma annabi. An ce ya karatu ya ƙi. To da haka babu laifi idan yaro ya laifi ko ya abin da bai kamata ba a mai bulala gwargwadon hali. Sai dai annabi ya ce kar wani ya kuskure ya wani bulala da ta wuce 10, in dai ba bulala ba ce ta shafi haddi na shari'a. Dan kada kana ganin yaron ka ne ya ma laifi kawai ka ta mai bulala, ko kana malamin makaranta sai ka ce a kwantar da shi a mai bulala 30. Haka da makaranta na ka san wannan hukunci ba daidai ba ne. Duk laifin da yaro ya bai wuce a mishi bulala biyu, uku, huɗu, biyar ba, sai a tsaya haka. Hasali ma annabi cewa ku aje bulala inda yara za su gani don su ji tsoro. Duk malamin makaranta ko mai gida sunna ne ya zama yana da bulala gidan shi, kuma ya sanya ta yadda duk yara suka shigo za su ganta. In aka zo da yaro ya yi ya kawo ƙara, ana kana bayani kana kallon bulala. Da shi ya wani abu ko? Kana kallon bulala. To kamin ka yi bulala yara suna. Kar kai saurin ɗaukar bulala. Sai wata annabi ya ce, "Alqu sawta haisu yarahu ahlul bait, fa innahu lahum adabun." Haka annabi ya ce, ku aje bulala inda mutanen gida ke gani. Haka da wannan hadisi ne kamar sha kowa ya sai bulala. Kuma ka sai sai ka yi cikin ɗaki ka sanya ta da za a gani. Da yaro ya yi sai a ɗauko ta, ka gani? Ba in kai ƙara sai na ma bulala. Ko ka biyo shi da gudu ka ba ka ba sai ka ga ya ta ai bai sami da ba. Kaga gobe ai ba zai ƙara, zai hirgita, ba zai ƙara yin abin da za a ce ba sami shi. Waɗannan ne su ne 'yan tambayoyin da muke da su, da haka me za ka faɗa wajen karatu kai tsaye?
أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Allahu akbar. Wannan waiwai Allah subhanahu wa ta'ala ya mun bayani irin ni'imomin da ya ba Annabi Musa, kamar yadda bayani ya gudana a jiya. Allah ya ce wala qad mananna alayka maratan ukhra. Hakika wallahi mun maka ni'imomi a kanka wani lokaci daban. Ni'ima bayan ni'ima Allah na Annabi Musa saboda soyayya da ƙauna da Allah yake ba Annabi Musa. Annabi Musa na cikin annaba zaɓaɓɓu na kurkusa ga Allah. Allah ya mai ta goma shi da bai ma annaba irin wannan ba. An malamai suke cewa shi da sako na annabi yana da aboki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abokin shi wajen hukunce hukunce da kamancece na 100% shi ne Annabi Musa. Shi a dalilin da ya sa Allah ya maimaita kissa Annabi Musa cikin Qur'ani sama da sauran kissosa. Saboda Annabi Musa abokin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam a wajen hukunce hukunce. Kuma kuna gani za ku iya tabbatar da wannan lokacin da annabi ya je Isra'anci ya dawo duk ya gaggaisa da annaba. Amma da ya zo wajen Annabi Musa sai da ya tambaye shi me aka baka? Kai yaro, me aka baka? Sai da ya kira shi da sunan ce kai yaro, me aka baka? Saboda shi babba ne a wajen shekaru. Sai ce a ai kaji kaji an ba ni salloli guda 50 ni da al'ummata. Ya ce kai ba su yawa wallahi. Wallahi ba su yawa. Ka koma ka gaya ma Ubangiji cewa ya rage. Annabi ya koma ya saboda kunya Annabi Musa ya ba shi shawara ya je Allah ya rage. Ya rage bai ya dawo ya ce an rage bai ce ina kuma kuma ya ƙara kuma aka rage bai ce kuma ya dinga mai da Annabi Muhammad. Har sai da sallar nan ta dawo sallah biyar. Sannan ya ce to ai yanzu biyar ce, ya ce ai duk da haka nan ta yi yawa. Ni fa ɗaki kawai za a shiga ce hiddatun hiddatun sai a hito aka kasa. Balle ka ce da salloli guda biyar. Ce ai ka yi haƙuri ina jin kunya. Ka ta mai da ni ina ta koma ka kunya yawa. Ina jin kunya. Ki to shi kenan. Bacci ya wuce sai Allah ya ce mishi wa'annan da ka tsaya biyar ɗin ni ma suna kai. Amma duk wanda ya sallah biyar za a rubuta mai ladan sallah 50. Kaga dai Musa ba ya neman masauki ba? Kuma ladar tana nan. Kuma suka ce me yasa Annabi Musa ya yi ta mai da manzon Allah? Saboda shi Annabi Musa mushafahatan ya gana da Allah a duniya. Kuma ba ganin guda ba. Da an kwana biyu Annabi Musa ya je yana son ya gana da Allah sai ya ce yana son gana da Allah sai a ce ya zo. To kaga shi fadar ta Allah ya yi ya saba da ita. Shi a dalilin da ya sa ya ta mai da manzon Allah. Ya yi ta mai da shi saboda shi ya saba. Saboda sabawa da ganawa da Allah akwai lokacin da ba aka ce je ya zaɓi mutum 40 ko 50 su zo su gana da Allah. Shi ya gana da Allah su ji magana Allah kamar yadda yake. Annabi Musa ya yi su aka je wajen gana da Allah. Ko? Aka suka ji magana Allah da kuma bayan an gama suka ce Allah ya nuna musu kanshi su gan shi. Saboda rashin ladabi. Nan take mutuwa ta kama su. Duk suka mutu. Sai Annabi Musa su 70 ne ko? Su 70 suka mutu sai aka ba Annabi Musa shi kadai. Ya wani da duk gagawa ne zagaye da shi. Ya daga hannu ce Allah yana roƙon ka raya su dan in na koma gida ta ni na kashe su. Bayan da zan yi kare kaina a yi haƙuri. Sai Allah ya tada su. Sannan suka dawo. To wannan abin da Annabi Musa ya saba da shi, shi a dalilin da ya sa yake son aboki shi Annabi Muhammad shi ma ya yi ya ɗanɗana wannan sabon. Saboda irin ni'imar da jin daɗi da ganawa da Allah sai ga bai kamata ba Annabi Muhammad ya je ya dawo gani guda. In ya koma kaga ya ƙara gani ne, in ya koma ya ƙara gani na nawa na uku, in ya koma saboda abin da yake so ma kan shi ne yake so ma Annabi Muhammad. Shi.
Da sanan Allah yake sana Annabi Musa tun yana ɗan jariri Allah yake mishi baiwa. Allah ya ce mun maka baiwa daban-daban. Idh awhayna ila ummika, ka tuna cikin ni'imar da na yi maka, mun yi wahayi zuwa ga innaka, ma yuha, abin da muka yi wahayi. Malaman tafsiri sun yi maganganu guda biyu, wasu suka ce wahayi ilham, wahayi ne na ilhama. Wasu suka ce a mala'ika ne zo mu shafa ta ya sanar da ita sabon Allah. Wannan magana cewa mala'ika ne zo ya sanar da ita sabon Allah ita ta yi rinjaye a wajen malaman tafsiri, ita ta yi ƙari. To kaga ba ƙaramin ni'ima ba ce akai mana Musa ce Allah ya aiko mala'ika ga inna shi kuma kan sha'aninsa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Shi ne idh awhayna ila ummika ma yuha, yadda muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka amma muka yi mata wahayi. Muka ce mata
أن
Na'am.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل.
Na'am.
فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, muka ce in ta haihe shi, ta gama haihuwar shi, ta samu akwati ta sanya shi a cikin akwati. In ta sa sai ta yi an iqdhifihi fit tabuti, sai ki sanya shi, ki jefa shi a cikin teku, a cikin akwati. In kin jefa shi cikin akwatin sai ki je bakin gangar teku sai ki aje shi. Falyulqihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin ruwa. Faqadhifihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin ruwa. Falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Ita kuma teku sai ta rinka jefa shi ta tafiya da shi har ta kai shi inda maƙiyina maƙiyin shi zai ɗauke shi. Haka teku ta rinka tafiya da shi kamar da muka yi muku bayani jiya. A kai gidan bakin gangan gidan Fir'auna, mata suka zo suka ɗauke shi aka shiga da shi a cikin gida. Allah ya ce bayan wannan wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sannan na jefa maka so daga wajena. Allah yana son Annabi Musa. To wannan son da yake ma Annabi Musa sai ya sanya wannan soyayya ga duk wanda ya ga Annabi Musa. Duk wanda ya ga Annabi Musa sai ya yana son shi. Shine sai yana shiga gidan Fir'auna da matar Fir'auna da kowa, duk wanda ya ga sai ya tabarkalla sai ya ce yana son shi. Kamar da ya tabbata ga hadisi ingantacce, Annabi na cewa idan Allah na son mutum sai ga mala'ika Jibril cewa yana son shi. Sai mala'ika Jibril sai ya yi shela ga mala'iku na kurkusa, sai ya ce masu Allah na son wani ɗan gidan wani, kuma ku so shi. Sai mala'iku su ce suna son shi. Ya zo sama ta bakwai ya gaya ma mala'iku, sama ta shidda, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya. Duk mala'iku su ce suna son ka. Bayan haka ne sai Allah sai ya saukar da soyayya taka, sai ka ga kowa yana son ka. An fahimta ko? To sai dai fa mala'iku sun yi maganganu maganganu. Da yamma muna ɗauko wannan hadisin sai mu alaƙanta shi, 'yan siyasa sai su alaƙanta shi da kansu. Dan ɗan siyasa na farin jini sai ka ji ya ce ai dama Allah na son ka, sai ya sa kowa ya so ka. To a tsarin shari'a bayan za Allah ya so ka dan mulki ko ya so ka dan siyasa, duk wannan bai shiga ciki. Soyayya da Allah yake ni soyayya ta addini. In ka ga masu addini na son ka, masu hankali, to ita ce soyayya da Allah yake ni. Ba ka gama gari ba, kowa na sewa na sewa na sai ta ai wannan da an ga hoton shi son shi ake. Ai shi kenan Allah ya sanya soyayya kanka. Shi a ɗauko wannan hadisin gaskiya bai da alaƙa da wannan. Irin wannan soyayya ma ta shedan ce. Shedan ne an kai fasta ko ina sai ta tallata ka. Duk sai mutane su suna son ka saboda yana son mugun wani abu ya shigar da wata mugunta ƙarƙashin son naka, ya rage musu ƙarfin imani, ya rage maka tauhidin mahabba. Kun san akwai tauhidin mahabba? Tauhidin mahabba shine ka yi son Allah sama da kowa, ka yi son Allah sama da manzon Allah. Haka mataki yake har sa bayan mutanen kirki. To da wannan soyayya ta siyasa sai ka ga mutum yana ƙin na Allah, sai ga mutum na ƙin wanda Allah ke so. Domin za ka ɗan siyasa in ba fatin shi kake ba, duk tsoron Allah ka, duk ƙoƙarin ka, sai ga bai son ka. Yana ƙiyayya da kai. Kullum za ka ta wannan soyayya ta 'yan fati ce. Za ga 'yan fati guda suna da zumunta. Ga wannan ba soyayya ba ce ta Allah, ta fati ce. To kaga za ka ɗauko ta ka haɗa ta da ta Allah.
Maƙiyin ka ma sai yana son ka. Wanda ga al'ada zai abin da ake so maƙiyin ka ya ƙi ka. Amma akwai matsayin da za ka kai saboda ƙaunar da Allah ke maka, ko maƙiyin ka ya ganka ko bai son ka sai ji tsoron ka. Da kanshi sai ba kariya. Amma ku ya tara yin siyasa kuna ɗauko wani hadisan kuna sanya. Saboda ita siyasa harka ce ta duniya. Ta tabbata ga hadisi kuma Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda bai so. Sai dai bai ba da addini ko imani sai ga wanda yake so. To wani da za ku ji an ce ana son shi, in ka Allah shi, in ka ɗauke shi ka Allah shi ga sikelin addini ba kowa ba ne. Kila ma bai san tauhidi. Kila ma jahili ne ko fatiha bai iya karanta. Kuma ka zo ka ce ai tun da kaga ana son shi Allah ne ya saukar da su ya ce a so shi. Ta ina bai iya fatiha ba? Eh? Kaga akwai matsala. Ya ba ka iya fatiha ba Allah zai so ka, to ya so ka da ni. Na in ka ci siyasa kai mai wani abu ko kai wani. Kan me zai so ka? Shi Allah yana son ka ne in ka yi abin ƙwarai. Ka tsaya kan tauhidi, ka yi ayyukan ƙwarai, ka bi dokokin shi. Lokacin za ka shiga cikin masoyan Allah. Amma haka kawai dan kana da kuɗi ko kana da fati ko kuke ta faɗa, wannan duk bai cewa Allah zai sa su. Inna la yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda yake so, wanda bai so. Wani ma za ka kafiri ne sai ga ɗan ƙwallo ne sai ga yayi sanayya cikin duniya. To dan duk an so shi cikin duniya ko sai ka ce Allah ne yake so shi na sa aka so shi a cikin duniya. Dan ƙwallo nawa ne yayi suna? Eh? Har musulmi ma an suke sha ƙwallo za ka ji suna son shi ko ba samu? Na ka haka ba irin wannan soyayya ake nema. Soyayya ta addini. Allah ya ce mun kai ka ne wa tusna ala aini dan ka samu kula bisa idanun. Eh, shi Allah shi ya jibinci kulawa da Annabi Musa da yadda za a raye shi, da tsarin nonon da zai sha, da yadda za a goya shi, da yadda za a mai komi. Allah ya ce mun maka haka ne dan kulawa ka ta kasance akan idanuna. Kuma wannan ba ƙaramar karama ba ce Allah ya ce shi ya kula da Annabi Musa tun yana jariri. Duk da mu ma shi ya kula da mu. Amma da irin wannan kula da yawa Annabi Musa ta daban ce ba irin ta mu. Allah ya haɗa mu da annabawan shi a cikin aljanna. Sai kuma ya ce mi gaba.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي.
Bayan haka Allah ya ce idh tamshi ukhtuka, yayin da ƴar uwarka take yawo cikin gari don ta shaƙo labarinka. Har Allah ya kai ta gidan Fir'auna ta ga ana kakaniya dangane da kai. Kowa na cewa kai shi zai baka nono amma ka ƙi an san nonon kowa. Fata kulu sai ta ce hal adullukum ala man yakfulahu, ko kuna so nuna muku wanda zai rene shi ya yaye shi ya kula muku da shi? Sai suka ce ya muna so, sai ta kawo su wajen innarsa. Sai Allah ya ce faraja'naka ila ummik, sai muka mai da kai wajen innaka. An gane ko? Kai ta karra ainuha dan idanunta su sanyi. Wala ta hazan daga ta bakin ciki. Ashe uwa ta ɗauki jariri ta yi shi tana son shi ta jewa shi cikin ta sanya shi cikin akwati ta jewa shi cikin ruwa, ya zai ta nasu ya zai ta yi bacci? Tana cikin ƙalƙala. Amma tun da dai ta bi hukuncin Allah sai Allah ya yi mata wannan ƙalƙala sai ya dawo mata da yaro. Ashe duk wanda ya bi Allah da gaske ko ya shiga cikin ƙalƙala shi ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki, in yayi haƙuri ya tsaya wallahi sai Allah ya kawo mai farin ciki. Matuƙar ka tsaya gaban Allah ka samu matsala wajen bin Allah to sai Allah ya yi maka wannan damuwa. Kamar yadda Allah ya yi ma yadda Annabi Musa damuwa. Bayan ka Annabi Musa wa qatalta nafsan, ka kashe rai daga rabon faɗa. Fa najjaynaka min al-ghammi, muka tsira da kai daga wannan damuwar ta kashe rai. Duk wanda ya kashe rai yana da hankali ko da da kuskure ne ba zai ƙara natsuwa ba. Kamar da ne ba a cikin hadisi ingantacce, duk musulmin da ya kashe rai mumini da gangan to har duniya ta tashi ba zai ƙara samun natsuwa ba. Ko ya tuyo ku bai samu natsuwa. Ashe kashe rai Ko mutum ya rinka walwala, yana nuna bai da hankali. Amma lahiyayyen hankali ba ya iya kashe rai samu natsuwa. Saboda Annabi ya ce da a kashe ran mumini ɗaya gara duniya ta tashi. Gara duniya ta tashi baki ɗaya. Amma ka ji yadda ake ta zubar da jini yanzu. Mun shiga cikin wani yanayi sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Har an ɗebe mu damuwa dan an kashe mutum mai zuba damuwa yake. Hankali ma bai tashi. Saboda ganin ta'addanci ya yawa. Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Allah ya ce wa fatanna ka futuna, mun dai jaraba ka jaraba. Dama shi na Allah bai rabuwa da jaraba. Ya tabbata ga hadisi, Annabi ya ce wa'anda aka fi tsananin jarabtawa a duniya shine al'anbiya, thumma al-amthal fal amthal. Annabawa, sannan masu bi masu, sannan masu bi masu. Ashe ka ganka cikin jaraba, alama ce ta Allah na son ka. Abin da ya kamata ka shiga ka hita dan ka ci jaraba. Na sha faɗa wannan, jihar Zamfara ta yi suna lokacin da aka ƙaddamar da shari'a musulunci. Duk duniya an san ta, an mata murna. An taya ta murna, an ma zo jihohi wasu ma har hijira suka dawo. Saboda murna an ɗabbaka shari'a musulunci. Kuma a wancan lokacin an ji daɗi. Kowa ya ji daɗi. Masu kuɗi, talaka, mata da yara, kowa cikin annashuwa da jin daɗi. To yanzu kuma ga cikin jarabawa. An samu tawakkala. A duk Najeriya mun yi kowa shiga cikin wannan. To wannan kila yana nuna har yanzu kambin mu ne na soyayya Allah muke riƙewa. In dai muka riƙe, muka yi haƙuri, muka ci jaraba. Domin waɗanda Allah ke so yake jaraba. Inda bai so da bai wannan jaraba. Kada tunanin ka ya rinka baka cewa to wai me muka yi? Duk sauran jihohi ga su nan zaune lafiya. Amma mu jihar nan mu ne kullum, mu ne kullum, mu ne kullum. To amsa nan sai ka ce mu ƴan gatan Allah ne. Shi na sa yake jaraba mu dare da rana. Dan waɗanda yake so su yake jaraba. In bai son ka Allah ko jaraba ka ne, sai ya ƙyale ka da zaman lafiya da wadata da komai kai ta da sha. To mu yi ƙoƙari mu ci jaraba. Allah ya ba mu ikon cin jaraba. Allah ya ce wa fatanna ka futuna, mun jaraba ka jaraba ne Musa. Falabista sinina fi ahli Madyana, ka zauna shekaru a cikin garin Madayana. Duk ƙarƙashin jaraba, ka yi hijira, ka je garin da ba naka ba, kai kwadago, kai kiwo, aka biya ka. Aka ga darajarka da kamun kanka da mutuncinka, har shi mutumin ya ce ga yarinya na ya baka. To za a baka aure ko baka da ko sisi? Sai aka ce to abin da ya yi aikinka, ka zo ka yi kiwo na shekara 8. Shi ne sadakin yarinya da za a baka. Na ku gane aure wasa ne ta wancan lokacin. Kai yanzu da kake cewa ba a samar da gida. To da za a ce ka zo ka yi kiwo na shekara 8 sannan a yi magana aure. Sai ka ta kumburi, kai ta kumburi. To annabin Allah shekara 8 yana kiwo dan a bashi mace. Amma wanda ya bashi ya ce, in kuma ka ga ɗan dama ka ɗan yi gyara ka ƙara shekara, zan ji daɗi. 10. Saboda mutuntaka ɗaya Musa ya shekara 10 yana kiwo. Shekara 10 sadakin matan shi yana kiwo. Shekara 10 yana lalata. Da aka shekara 10 sai aka bashi yarinya. Aka yi mai goma ta arziki, aka bashi dabbobi, aka bashi sadaku, da duk wanda su tashi aiki. Ya ce ya koma gida ga mata nan bashi. Kun wannan ba ƙaramar jarabawa ce. Ashe ku matasa da kuke yanzu har yanzu ba ku yi aure ba, haƙuri za ku. Kuma ku tashi tsaye. Kana dinga kawo wasiƙa, malam aure, malam aure, malam aure. Shi auren nan wajen da kake son shi lokaci bai ba, ba ka kake shi ba. Kuma ku tuna da shawarar da Annabi ya ba ku. Ce ya ma'shara shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu damar yin aure cikin ku ya ƙoƙari ya aure. Duk wanda ya samu damar yin aure cikin ku ya ƙoƙari ya yi aure. Annabi ya ce wanda kuma bai samu damar fa alayhi bis-sawmi, to ya rinka azumin nafila. Fa innahu wija'u, shi azumin nafila garkuwa ne. Sai ka ga Da za ki sami miji ba ki azumin Litinin da Alhamis? Ya za ki samu mata ba azumin Litinin da Alhamis? Wanda cikin magabata ke cewa wallahi duk wanda ya bi shawara manzo Allah sai Allah ya bashi mahita. Duk yadda kake jin cewa baka da kuɗin aure, ka rinka azumin Litinin da Alhamis da niyya Allah ya baka aure, wallahi sai ka samu. Ba a shekara ɗaya ko biyu wallahi sai ka ganka da gida da mata. Duk ka ɗauki azumi ka sa wannan niyya. Ke ma da ke ta neman miji ka ba azumi. Duk kika ke ta cewa Allah ya kawo miji, ba sai kina ko sadaka ba. Kina ɗan Allah zai kawo layayyen saurayi mai abun yi. An fahimta ko? Ko ya yi ku tsaya ku ta cewa aure, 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 kuma ku miƙe tsaye ba. Ai ana ta yako su gyara sama za su gina gida. Eh, yana da kyau. Yana da kyau a samu, amma kai ma ka tashi tsaye. Mun ji yadda Allah ya ce wa Musa, "Falabista sinina fi ahli Madyana, summa ji'ta ala qadarin ya Musa." Sannan ka zo bisa tsarin da na kaddara, komai yana ta kan kaddara. Yanzu haka zaman da muke nan muna karatu kaddara ce. Tashi ma kaddara ce, komawa gida ne ne. Dan mun sha ruwa shi ma mene ne? Kaddara ne, dukkan kaddara. Komai Allah ya riga ya tsara. Kawai sai dai ka haƙuri lokaci. Kaga Allah ya ce, "Summa ji'ta ala qadarin ya Musa." Sai ka zo ne Musa bisa wannan tsarin da na kaddara maka ya kai Musa. Wastana'tuka li nafsi, kuma na zaɓe ka da kaina. Wastana'tuka li nafsi, na zaɓe ka da kaina. Ko mala'ika ba aiko wai in gaya mai cewa na zaɓe ka, ni da kaina nake gaya ma na zaɓe ka. Haka Allah ya daraja ne Musa, ba ƙaramar daraja ba. Ce da kaina ne na zaɓe ka. Kun ga wannan su ne matakai da Annabi Musa ya samu kanshi. Jiya mun gaya muku Abubakar Jazairi ya faɗi jarraba shi da aka yi guda bakwai, wanda ba sai an yi ba. Hidayatul ayat, abinda waɗannan ayoyi suke jan hankalin mu akai. Al-awwal, na farko, mazahirul lutfillahi ta'ala wa husnul tadbiri fi khalqi. Yana nuna ma gaskiya tsari kan halittarsa. Yana kyautata mu. Duk abin da kake nema inda kai ba Allah, Allah zai baka cikin sauƙi. To mu yi ƙoƙari mu bi dokokin Allah sai mu nemi Allah ya ba mu sai ya ba mu. Abu na biyu, mazahir ikram Allah ta'ala wa lutfihi bi abdihi wa rasulihi Musa alaihi salam. Karara ya bayyana irin yadda Allah ya karrama Annabi Musa, kuma yadda Allah yake tausayin bawansa Annabi Musa da irin wannan ni'ima da ya masa. Wannan kisa duk da ake ba mu, ba ana nuna mu ma Allah ba zai karrama ba. In muka tsaye irin yadda Annabi Musa ya tsaye, mu ma Allah sai Allah ya ba mu tagomashi. Irin tagomashin da Allah ya ma Annabi Musa, mu ma sai ya ba mu, shine hikima ba mu kisa. Babban gaugawa, al'uzlatu min ash-shaytan, gaugawa daga shaytan. Abu na uku, ayatu hubbillahi ta'ala li Musa, alama Allah na son Annabi Musa. Wannan kisa ta nuna haka. Wa athara dhalika fi hubbin nas, sai wannan ya yi tasiri, sai mutane suna son Annabi Musa saboda soyayya da Allah yake masa. Abu na huɗu, taqririn nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da manzanci Annabi Muhammad. Bi ikbari fi kitabi, ya ba da labarin kissa Annabi Musa a cikin littafin da Allah ya saukar mishi. Bi misli hadhihi al-ahdas fi qisas Musa alaihi salatu wasallam, irin waɗannan labarai in ba ta hanyar Qur'ani bai za a iya samu su. Yana da wahala su samu. Tun da ba su samu kuma annabi ya ba da su bisa tsari, yana nuna cewa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine ƙarshen wannan faifai mai albarka, kuma ina ganin nan ya kamata mu dakata. Duk da muna da sauran 'yan mintota, to akwai shugaban kwamitin tattara kuɗaɗen shiga na wannan masallaci namu, Malam Nura Ali Tsamiya, zai zo ya muku bayani hanyoyin da ake bi wajen samar da kuɗin shiga a wannan masallaci, saboda yanayin lalura da rayuwa ta yi tsada. Dole in kiɗi ya canza, rawa ma za ta yi.
Canza. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya raya mu muka ga wannan wata mai albarka, kuma ta kasance shekara ta farko da aka fara gudanar da tafsir a wannan sabon masallaci mai albarka, ko kuma wannan cibiya wanda ta ƙunshi abubuwa guda uku. A ɓangaren wannan Masallaci sama da ƙasa da kuma ɓangaren tsohon masallaci da mata ke ciki, sannan da maktaba da ke sama. A bayan sabunta wannan masallaci kamar yadda muke ciki yanzu, ainihin shugabannin wannan cibiya suka zauna suka yi tunani, suka fitar da tsare-tsaren yadda za a riƙe masallacin don gudanar da karatu da sauran aikace-aikace na yau da kullum. Lokacin da muna tsohon masallaci, an takaitu ne ga neman taimako na sati-sati da abin da bayan Allah suka kawo, wanda a lokacin sai a samu 3,000 ko 3,500 a sati. Lokacin kuma ana sayan galan ɗin mai 600, 650. Haka abubuwa suke ta gudana. Yanzu kasantuwar wurin da muke ciki, muna da wuri ɓangarora guda uku, kamar yadda na bayani, ɓangaren mata da kuma wannan ɓangare da muke ciki, sannan ga maktaba, kuma ko ina yana gudana ne da kuɗi. Mai da kuma suka sani, babu wani abu da ke tafiya a wannan rayuwa face sai kuɗi sun shiga cikin shi sun yi aiki. Sannan wannan masallaci, al'umma da ke halarta karatuttuka su ne aka ɗora ko suke da alhakin samar da kuɗaɗen gudanar da wannan masallaci. Kamar yadda nake ƙara faɗa ta musamman ga ɗaliban wannan masallaci, tun da aka tare a wannan masallaci zuwa yau, al'umma na ba da gudunmawa, ba abin da ya tsaya sai dai ci gaba. Na roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wannan yasa kwamiti ya ga dacewar sanar da al'umma da suka halarta a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda wasu in ba irin wannan taron Ramadan ɗin ba, ba su samu halarta wannan wuri, da kuma al'ummar da ke sauraren mu a kowace kafa a duk inda suke da wanda suke kallon mu, tallata musu wannan aikin alkhairi don ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a wannan cibiya. An tsara neman taimako don ganin cewa wannan cibiya ta ci gaba da gudana kamar yadda ya kamata. Sai kwamiti suka zauna su fitar da tsare-tsare na neman taimako na wata-wata ga ɗaliban wannan masallaci. Wasu sun yi alkawari ko ba su kasa ba tun lokacin zuwa yau, duk wata suna ba da naira 500 500, wasu na ba da naira 1,000 1, wasu ma masu hali suna ba da 5,000, akwai ma mai ba da 10,000 duk wata. Wannan da wannan ire-iren waɗannan abubuwan kuɗaɗen da ake tattarawa ne, kamar yadda al'ummar ɗaliban wannan masallaci da suka daɗe shaida ne, a duk ƙarshen wata wannan kwamiti na gabatar da tallafin da ya zo daga hannun al'umma. Kuma wannan bayanin da nake, duka ɓangaren maza da mata su ma suna da irin wannan tsari. Babu wani wata da muka samu ƙasa ga naira 150,000 tun da aka fara ya zuwa yanzu. Amma abin mamaki, wanda ke zuwa masallacin sun sani, sai wani watan ya zo kusan kuɗin da su ƙare ko 'yan kaɗan su rage, kasantuwar tsadar rayuwa da muke ciki yanzu. Mai yanzu muna aiki da babban injin mai kamo, ana zuba mashi gas, ba sai na haɗu kuɗin lita ba, ko ya san halin da mai yake ciki. Ana aiki da babban inji na biyu da fetur. A taƙaice, a wannan wata ana kunna injin sau uku, kuma babu wanda ke kasa awa 1 da rabi. Yanzu wannan karatu da malam ke yi, ana kunna injin na gas. In an ƙare ana sallar tarawih. Sanin kowa ne, ba alfahari ba, da wahala a samu masallacin da ke tsawaita sallar tarawih irin wannan masallaci. Ƙaranci a yi awa 1 shine mafi ƙaranci. Yanzu ma irin tsarin da masallacin ya fitar da shi, cewa tun daga farkon watan duk ranar wuturi za a yi ɗauka awa 2 zuwa sama. In aka ce ranar wuturi, ba ranar 10 na ƙarshe ba, kamar 1 ga wata jiya, 3 ga wata gobe. To saboda haka, kaga man da ake ƙonewa ba kaɗan ba ne, akwai buƙatar taimako ga al'umma. Wannan yasa muke tallata ma al'umma musulmi da suke halarta wannan masallaci cewa da cikin tsare-tsaren da muke akwai ne neman taimako na sati-sati, wanda kafin wannan wata na Ramadan duk Juma'a ake yi. To shine muke sanar da al'umma yanzu ma zai ci gaba da gudana a cikin wannan wata, musamman wata ne da ake son al'umma su tashi tsaye wajen ba da sadaka da gudunmawa don gudanar da ainihin wannan tafsiri ko ayyukan alkhairi. Muna kira da ƙara jawo hankalin al'umma, kowa ya yi ƙoƙari ya sa gudunmawar shi a cikin wannan aiki na alkhairi. Akwai farin ciki da natsuwa a ce duk abin da ke gudana a cikin wannan cibiya akwai sadaka ka ko taimakon ka a ciki. Yanzu ma masu neman taimako za su zagaya don fara ansa. Sannan in Allah ya kai mu kowane sati Juma'a, insha Allah za a riƙa zagayawa domin ba da gudunmawa, tattara abubuwan da ainihin za a riƙa sayan mai da su don gudanar tafsir. Mun yi kiyasi a kowace rana a cikin wannan wata za a iya shan man naira 13,000 zuwa 15,000 kullum, tsakanin fetur da gas.
Akwai masallacin mata da ake tafsir da safe, wannan tsohon masallaci, shi ma ana zuba fetur wanda ake amfani da shi da safe, sannan a zuba ma babban injin fetur a yi sallar tarawih, sannan a zuba gas a yi wannan karatu. Kuma kamar yadda na ce, kowa ya san halin rayuwa mai da yake ciki. Sannan ga sauran ɗawainiyar da ke tattare da injina ɗin na yin juye da sauran 'yan gyare-gyare da sabis da kuma ainihin wasu buƙatoci da ake saye lokacin da ake gudanar da karatuttuka. Da wannan muke ƙara jawo hankalin al'umma, maza da mata, kowa ya yi ƙoƙari a ko da yaushe irin wannan aikin alkhairi ya ga gudunmawarsa na shiga ciki. Haka ƙofa buɗe take ga wanda ke da niyya, masu kallon mu da wanda ke nan da wanda ke da niyyar ba da gudunmawar shi a duk wata, wanda ke fata ya shiga cikin wannan gudunmawa da ake bayarwa a cikin a duk wata daga ɓangaren ma'aikatan gwamnati ko 'yan kasuwa, ƙofa buɗe take ga wanda ke da niyya sai tuntuɓe daga cikin 'yan kwamitin, ko ni, ko Malam Yasir Ahmad Labo, ko Malam Suraj Habibu Liman, ko Malam Mansur Ahmad, ko Malam Nasir Dalhatu da sauransu, ko kuma malam kai tsaye shi shugaban cibiya ɗin, don samun ainihin cikakken bayani da tsare-tsaren yadda ake ba da gudunmawa ɗin. Da fatar Allah ya sa mu tarewa a cikin wannan aikin alkhairi ya kuma ba mu ladan da ke ciki. Akwai account number da kwamitin yake da shi don turo kuɗaɗe ga wanda ya niyya ko yake kallon mu a yanzu. Na akwai account number na ainihin shi kwamitin musamman, wanda account ɗin ya zama ready, an daɗe ana process ɗin shi, wanda ke bankin Stanbic IBTC. Ga account number ɗin kamar haka: 0055175585, 08055175585, 0, afwan, 0055175585, 0055175585. Haka nan ƙofa buɗe take, suna account ɗin Masjid Abu Huraira Tsafe. Haka nan ga wanda ke da hanya ta wani wanda ke hulɗa da shi, wanda zai iya magana ya taimaka, duka muna marhaban da wannan. Haka nan muna neman gudunmawa ba sai ta kuɗi ba, mun yi bayani muna amfani da mai, gas da fetur. Wanda Allah ya hore mawa, muna neman taimako na fetur ko gas, ko da rabin galan ne aka kawo, muna da jarkokin da za mu riƙa tarawa na fetur ɗin ko gas. Kila wani ya ji cewa ai galan ya yi tsada ko sai jarka, ko rabin galan Allah ya hore, muna da jarkokin da za mu ƙara tara shi duka da gudanar da wannan ɗawainiya. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa wannan aiki a mizanin na lada, kuma ba da ikon taimakawa, ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu a nan duniya da ranar gobe kiyama. Na bayan da malam ke bayani cewa akwai tsohon account yana nan shi ma ba tsoho ba ne, an ƙara sabunta wani ne. Shi ma yana nan account ɗin da al'umma suka sani wanda ke Jaiz Bank. To kowane aka turo duka dai bayanin kuɗin za su shigo, kuma in an rubuta bayanin ko na meye insha Allah za a fitar da su. Amma dai shi wannan kwamitin wannan da aka faɗa na IBTC Stanbic, to na kwamitin ne saboda tsare-tsare kowane kwamiti akwai kwamitota da yawa, kowane kwamiti yana zaman kanshi kuma yana aikace-aikace da yake gudanarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga wanda tun da aka buɗe wannan masallaci muka samar da wannan kwamiti, kuma gaskiya ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Saboda ya yi tsaye wajen tara kuɗi na sati-sati da kuma tara kuɗi na wata-wata. Wanda ba dan wannan tunanin ba da ƙila wataran sai an zo karatu a ce ba mai. Saboda tsada ga kuma wuri ya faɗaɗa ya yi girma. To girman wuri shi ne sa kuma shan mai shi ya ƙaru. To sai aka samar da wannan kwamiti, suka yi ƙoƙari suka shiga suka hita wajen ganin samar da kuɗi, kuma maza da mata. Kuma Allah ya shiga cikin abin kowa na badawa. Da shi ne sa yau shi shugaban kwamitin ya ce to bari a tallata saboda wasu wannan karatun kawai suke zuwa. To su yi ƙoƙari su shiga cikin wannan alheri. Duk wata ka zama cikin wanda zai riƙa ba da gudunmawa domin raya wannan wurin. Ba ƙaramin alheri ba ne a ce ka sa jalinka Wajen gudanar da wa'azin da ake a wurin Allah da ya san ladan da ke ciki. To dan ganin kwamitin ma ya samu natsuwa da walwala, shi ne sai ya buɗe akawun ɗin shi daban. Dan dama muna da akawun Jaiz Bank, wanda kusan duk kuɗaɗen masallaci cikin wannan akawun ake aje su. To kuma muna da kwamitota a cikin masallacin da za su kai 12, kuma kowane kwamiti yana da kuɗin shi. To kuma duk cikin wannan akawun ake aje kuɗin. Kaga shi wannan kwamitin tara kuɗi, in kuɗin shi suka shiga cikin wata akawun, sai ya rinka ganin dai abin da ya samu natsuwa, sai ya ga kamar kuɗin nashi masu ɗauki. Eh, kila kuɗin na iya zuwa can babban akawun ya shiga aiki. To sai ya tunanin bari ya buɗe nashi akawun yadda kowa zai rinka tura cikin wannan akawun. Da haka akwai buƙatar sai a rubuta cikin social media lamba akawun ɗin da sunan shi, sai su 'yan social media sai su tallata akawun ne na masallaci, amma ɓangaren kuɗaɗen shiga, wani tallafi za ka ba na sayan mai da lalurar masallaci, to cikin nan za ka sanya shi. Kuma akawun ɗin guda, su kuma sauran kwamitota ayyukansu, su kuma za su ci gaba da amfani da wancan akawun ɗin da aka sani. Wannan shine dalilin da yasa ya yi wannan bayani. Da haka gaskiya muna godiya ƙwarai ga jajircewa, domin kun san komai in ba a samu shugabanci ba to ba inda zai je. Duk kwamitotan da muke da su cikin masallacin nan, kowane kwamiti zai samu kima ne daga kima shugaban shi. In shugaban da gaske yake, to za a ga kwamitin na aiki. Wasu kwamitota tun da aka su shiru sai an tuntuɓe su. To ka ga daga shugaba ne. Amma aka samu shugaba mai kuzari, to kowane lokaci za ka zai riƙa hitar da abubuwa sosai. To tun da aka kawo kwamitin nan, to gaskiya shi kwamitin tara kuɗi ya yi zarra, yana gaba. Abin da ya sa muka ce yana gaba, shi kowane kwamiti na da buƙata gare shi. Sannan kwamiti na biyu da shi ma bai tsaye bai zaune, shi da kwamitin tsaro. Shi ma ya cancanci jinjina saboda ayyukan da yake masallacin da ba 'yan ƙanana ba. Sannan kwamiti na biyu shi ne kwamitin tsafta, wanda ko da yaushe suna share masallacin da suna sa turare, suna share toilet. Wannan kaga su ma ayyuka ne, duk shugabannin kwamitocin sun cancanta a jinjina musu, dan tsaye suke a ganin cewa suna aiki. To duk wani kwamiti shi ma ya kamata ya tashi tsaye dan ya samu ma kanshi aiki, kuma ya rinka tunanin da zai samu kuɗi. To da haka ne sai ka ga Allah ya taimake mu. Da haka muna addu'a ga shugabannin kwamitota da 'yan kwamita, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya sa mu girbi abin da muka yi a cikin aljanna. Sannan godiya ta musamman ga su ɗaliban masallaci, domin gaskiyar magana ina sha'awar in ga gudunmawa tana zuwa daga nan. Yanzu kun ga kwamitin tallafa ma marayu da zawarawa, ɗaliban masallaci suka haɗa kuɗin, sai da suka tara kuɗi wajen kusan 850,000. 850,000. Yanzu haka an siyo kaya na 570,000 wanda za a raba wa ɗaliban marayu na maza da mata. Kayan na ƙasa, 570,000 aka siyo kayayyaki. Sauran kuɗaɗe kuma kwamiti yana nan yana ta ƙoƙarin ciyarwa, ciyarwa, duk inda ciyarwa ta kasa yana ciccikawa ana yi. To kaga wannan ba ƙaramin jinjina ba ne ga ɗaliban masallaci. A ce maza da mata sun haɗa naira 870,000. Ba a hita ko ina ba, nan cikin gida. To ka ashe komai akwai tsari muna yi. Da ɗan taimakon da ake ba da kaɗan kaɗan kake rena, sai ka kana iya riƙe kanka. To mu yi ƙoƙari mu ga mun riƙe wannan wurin da kanmu, kuma waɗanda muka ga za su yi ƙoƙari su jawo alheri daga wajen tana shigar da su su jawo. Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya biya